Mu fatanmu nan gaba Allah ya ji tausayinmu, Izalar ta dawo ta cure, ta mulmule, ta dunƙule, ta zama abu ɗaya. Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya koma ga Allah da baƙin cikin damuwar rabuwan nan. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya koma ga Allah da baƙin cikin rabuwar wannan ƙungiya. Sheikh Abubakar Giro Argungun ya koma ga Allah da irin wannan damuwar, ya sha faɗi. Sheikh Usman Muhammad ya koma ga Allah da damuwar wannan rabuwar. Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi ya koma ga Allah da damuwar wannan rabuwar. Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos ya koma ga Allah da wannan damuwar. Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya koma ga Allah da irin wannan damuwar. Sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya koma ga Allah da irin wannan damuwar. Ɗaiɗaikun malaman sunna a ƙasar nan wanda faɗakarwar ƙungiyar Izala ce ta sa har suka yunƙuri suka je makarantun gida da na waje suka yi karatu, dukansu wanda suka koma zuwa ga Allah sun koma bisa wannan damuwar. Mu ɗaiɗaikun da muka rage a raye, mu ma ba ma fatan Allah ya ƙara sa mana wannan cutar da damuwar. Fatanmu mu ji tausayin junanmu, mu yafe wa juna laifuffukan da muka yi ma juna, mu haɗu mu tafi mu yi aiki tare. Ɗan adam, kullum nakan buga misali, shi ɗan adam da kake ganin shi ya yi kama da ɗanyen itace da bai bushe ba. Idan matarka tana so ta muku abincin buɗe baki, sai ta aiki yaro ya sayo itace, sai aka yi kuskure ya sayo ɗanyen itace. Da ta sa a wuta za ta yi girki, ta ga wannan ɗanye ne yana hayaƙi, ta ɗauka ta wurgar. Wancan ma yana hayaƙi, ta ɗauka ta wurgar. Wancan ma yana hayaƙi, ta cire. To sai a kai 10n dare ba ku yi buɗe baki ba, ba abinci. To amma shi wannan mai hayaƙi, inda za ta yi dabara ta ɗan ɗora mai kara ta zuba kananzir, zai kama. Shi ma wancan aka zuba mai kananzir aka ɗora kara, zai kama. Wancan ma haka. Kafin ƙarfe 6 an gama abincin yamma. To haka mutum fa yake. In ka ce duk mai laifi da ƙarami da babba za ka wurgar da shi a tafiyar addini, wallahi sai ka rasa ma da wa za ka yi aiki. Domin cewa aka yi kullu bini adamu khata'un. Malaman mantiki suna cewa akwai kullil kulli, akwai kullil juz'i. To tunda an ce kullu, kowane ɗan adam mai kuskure ne. Mafi alkhairin masu kuskure wanda suke tuba. Yanzu ka ganni nan, duk yanda kake gani na a matsayin ana mun kirari, ana kuranta ni, a ziga ni, a ce mun mataimakin malam na ɗaya ko? To wannan abin duk da ake faɗi, Dr. Bashir, inda za ka zo mu zauna gida ɗaya da kai mai wata 6, sai ka ga inda ban cika ba. Wannan ita ce gaskiya. Sai ka ga inda ban cika ba. Ni ma in muna cikin zaman sai na ga inda baka cika ba. Haka shi ma alaramma, inda za mu zauna sai na ga inda bai cika ba, shi ma sai ya ga inda ban cika ba. Haka shi ma dokta, inda za mu zauna sai ya ga inda ban cika ba, kuma ni ma sai na ga inda bai cika ba. To amma in muka zo duk muka yi haƙuri da juna, to shi inda dokta bai cika ba, kila ni na cika a wannan ɓangaren, sai in toshe mai gurin. Ni kuma inda ban cika ba, shi ya cika, sai ya toshe wannan gurin. In muka yi team up, to ba wanda zai ga wallan mu. Duk mun tafi mun riƙe hannun juna, muna ta tafiya tare. Mun gane wannan? Allah ya sauka, ba fata muke ba, bare ma Allah ya kiyaye. Sai mahaukaci sai zo ya samu alaramma, sai mai dundu a baya, bare ma Allah ya kiyaye. Sai kuma mahaukacin nan sai ya je ya sake samun alaramma Malam Abubakar Adam mai jan baki a ɓangaren su Sheikh Abdullahi Bala Lau, sai mai dundu ɗaya a baya. ‘Yan Izala nawa zai ce ya buga? Biyu. Ko ba biyu zai ce ba? Duka iri ɗaya ne, ba bambanci.
Kuma dukanmu sai dai in ranmu ya ɓaci mu faɗi ma juna wasu maganganu, amma mun san duk abin da ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta hana tun farkon wa'azi zuwa yau, duk ɓangarorin biyu ba mai yin su. Wannan ita ce magana ta adalci. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na 'yan ƙananan abubuwa, wannan kuma wani abu ne kamar yadda muka faɗi, lapses ne na ɗan adam, kowa ana iya samun shi da shi. To mu yi haƙuri da juna, mu tafi tare, mu daina yi ma juna yarfe, mu daina faɗin maganganun da za mu ɓata sunan junanmu. Allah ya ce mana mu daina yi ma juna alƙab, laƙubba mara kyau. Har ma Allah ya ce bi'sa ismul fusuq ba'dal iman, tir da sunayen da kuke ma juna na fasikanci bayan imani. Allah ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wa'inda duk ba su tuba ba wa'innan azzalimai ne. To in yanzu ni na kama bakina ban ma wani yarfa ba, ban faɗi mai wani suna ba, shi ma ya kama bakin shi, ko da ba mu zo muka cure muka dunƙule muka tafi tare ba, mun fara samun taƙaro, kusanci da juna. Mu nisanci wa'innan abubuwa mun fara. Amma in muka zama divided, muka rarraba kanmu, muka rarraba kanmu, yaushe za mu kai gaci? Bayan Allah ne ya mana gargaɗi, ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Ana yin wannan umarni sai hani ya biyo baya, sai aka ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a. Ma'anar munaza'a, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja. In kuna munaza'a fatafshalu, sai aka kawo fa'u sababiyya, sababin munaza'a nan za fa ku watse. In kun watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku fa zai tafi da ƙarfin yawa. Ba mu musulmi muna takama da yawa ba a Najeriya? To Allah ya ce mana in mun yi kace-kace da juna, ƙarfin mu zai tafi, ƙarfin yawan namu zai zama bai da amfani, ƙarfin dukiyar mu zai zama bai da amfani, ƙarfin basiran mu da injiniyoyin mu da tsofaffin gwamnonin mu da tsofaffin shugabannin ƙasar mu, ministocin mu, permanent sakatarorin mu, masu dukiyar mu, 'yan kasuwan mu, duk fa ƙarfin mu zai tafi in muka zama divided. Sai Allah ya ba mu wani dunkulallen magani mai ɗaci, sai ya ce mu sha don mu warke, shine wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, domin inna Allaha ma'a sabiri. Don an ce inna Allaha ma'a sabirina, to me akasin shi? Akasin shi Allah bai tare da wanda ba su da haƙuri. An ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kaga in dan shi'a ya ga dama sai ce suka zama yan shi'a, ma'ana suka zama daban-daban. A wata ƙira'a aka ce innal ladzina faraqu, wa'inda suka rabu da addinin su, rarrabuwan ma rabuwa da addini ne. Allah ya ce wa manzon Allah lasta minhum fi shay'in, baka cikin su da komai. To don me za mu riƙa fifita, mi ta fifita rarrabuwan nan, mi ta fifita ta, mi ta kamba mata? Ka zo ka gamu da ɗan uwanka musulmi Ahlus sunna, ba za ka mai sallama ba dan kun rabu a bambancin shugabanci. Ka haɗu da ɗan uwanka musulmi Ahlus sunna, ba za ka mai sallama ba dan kun raba masallaci. Ka haɗu da ɗan uwanka musulmi Ahlus sunna, ba za ka ci yankanci ba dan kun rabu a harkar shugabanci. Ina muka samu wannan a musulunci? Wallahi ba mu da madogara. Kada mu zo mu ruɗi kanmu. Allah mu yi ƙoƙari in mun ta wannan magana, ba muna nufin dole sai dukanmu mun narke mun zama ɗaya ba, a'a, mu daina yi ma juna wasu laƙubba mara kyau, mu samu taƙarub, kusanci da juna, mu nisanci yi ma juna laƙubba marasa kyau. Wallahi muna yin wannan, muka nisanci wannan ƙiƙi junan, sai kaga Allah ya azurta mu, zukatanmu sai su kusanto da juna, sai kaga nan da nan Allah ya magance mana damuwa cikin ruwan sanyi ba tare da wani cikas ba. Wannan kalmomin ba su da daɗi, ba su da daɗi, amma gaskiya ce. Ba su da daɗi, Amma gaskiya ce. Allah muke roƙo ya mana taimako, mana jagora.